Ai ba a cin kuɗin shi, mammako ne da shi.
To me yasa tunda sun san mata suna son kyautatawa, to me yasa dama zaka nufi mace baka da abin da zaka ai?
Ba iya mace ce take son kyautata ba, shi ma namijin yana son kyautatawa.
To amma dai aikin san mata sun fi buƙatar wannan. To me yasa mata sun fi buƙatar kulawa?
Ta ina aka ce haka?
Eh mana, haka ne ai, ba ta ɗan yin kaza.
Kyautata wata iriyar kyautatawa kike faɗa ke?
Irin yadda na faɗa miki, kamar ya zo a bashi kaza ko wani abu.
Mu mata kin san me muke kallo kyautatawa? Namiji ya zo ya dinga kashe miki kuɗi.
Yanzu gabatowar wannan azumi, gabatowar sallah, cases nawa kike ji cewar an samu matsala
Mhm. Mhm. To da me ake yin wa'annan buƙatun na sallar?
da kuɗi
Magana ta fito kenan.
a cikin 'yan mata? A yi haƙuri, amma muna da kwaɗayi, muna da saka rai da buri.
Mm. Magana ya fito kenan. Tunda ba dolensa ba ne kuma ba a ce dole sai ya miki ba, kamar yadda kika faɗa kyautatawa ce. Amma yanzu wata idan bai yin ba kuma suna tare, ita da kanta sai ta tsiro fitinan da zai sa sai ya ji ya gudu ma da kansa ya tafi saboda bai yi ba. Amma idan baki dogara a mutum ya miki ba, baki sa ranki akan zai miki wannan Ramadan basket ɗin ba, baki sa ranki cewa zai miki toshin sallah ba, baki sa ranki dan bikin ƙawanki ya zo zai miki ba, ranki ba zai ɓaci ba dan ya gudu sai ya ala kiyaye hanya.
Amma dukanmu mun sani ai ko da bai yi Ramadan basket. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Adon Gari. Kamar kullum, shirin Adon Gari shiri ne da ke ɗauko muhimman batutuwa kan rayuwar 'yan mata, wani lokacin ma da samarinsu. A yau za mu tattauna ne a kan batun guduwar da samari ke yi daga 'yan matansu a lokacin da wata buƙata ta bijiro musu kamar sallah, azumi, biki da ma sauran shagulgula da mata ke yi. To Fatima, kin dai ji yadda abin yake.
Hawa. Na ji batun kina cewa guduwa, amma ni idan zan miki gyara ba guduwa suke yi ba, hutu suke tafiya.
Kisan wasu daga nan suke guduwa kawai, daga nan suke tafiya.
A'a, ba kowa ne yake guduwan ba ai. Wasu da abin ya wuce sai kuma a dawo a zo a nemi yafiya a nuna.
To masu kallo, wani ya taɓa guduwa ya bar Fatima, daga baya sai ya dawo mata.
Haka na ce miki daga ƙoƙarin in gyara kuma a'a, ke ce ai kike ƙoƙarin kamar ki nuna cewa laifi suka yi kai tsaye.
Haka dai kike neman faɗa mana.
Idan aka ce mutum ya gudu ai laifi ya aikata. So ni kuma a gani na ba laifi ba ne ba.
Haka ne.
Na farko kin yi magana
Eh, ƴan tafiyan da ya yi hutun ba laifi ba ne.
ba laifi ba ne ba. Saboda ya danganta da abin da ya sa ya tafi hutun.
To.
Kin san mafi lokuta wani lokacin mu mata ba ma uzuri ne. Musamman idan aka ce lokacin buƙatun nan, idan aka ce sallah kamar yadda kika faɗa, azumi ko biki. Kawai gani take ya zame masa dole ne sai ya yi mata. To wani shi kuma a wannan lokacin ba shi da yanda zai yi ya yi mata. Kuma duk yanda zai yi ƙoƙarin ya fahimtar da ita ta gane, ba za ta gane ba.
Kin san amma wata ba tambaya take ba, kawai gani yake lokaci ya gabato, dole ana saka rai da haka, to bari in gudu ko kuma bari in laɓe.
A'a. Sai dai idan dama ya san budurwar tashi haka take.
Ai ko ba haka take ba, ai ya san zuciya tana son kyautatawa.
Mhm. Ai ba dole ba ne.
Eh, ba dole ba ne ba, amma wasu ai a mafi yawancin lokuta tunda ana ganin wane ya kai, wane ya kai, an kai wa wane, ina da ƙawa an kai mata,
Ok, suna kallon rayuwar da wasu ke yi su ne su ma suke yi.
da wasu suke yi, eh.
A'a, to kuma ai hakan bai kamata ba.
Amma ke a ganin ki ba kyautatawa bace ba lokacin azumi a ɗan ɗauko wannan ɗan?
Ke ma kin faɗa ta kyautatawa ba dole ba.
To me yasa suke guduwa in dai har sun san wannan abun ba dole ba ne ba?
Saboda mu 'yan matan mun mai da shi dole ne.
Wasu 'yan matan, wasu 'yan matan.
A'a, to ai ina ga kamar yanzu ke ma inda kika faɗa guduwan laifi ne. So idan har guduwan zai zama laifi to yin ya zama dole kenan. Idan mutum ya gudu ya zama laifi kenan tunda abu ne dole ya gujewa. So idan ba dole ba ne, ba sa fahimta, ke ma fa kin sani.
To me yasa ba zai zauna ya fahimtar da ita ba cewar ko ba shi da shi ko menene? A'a, ni ina fahimta.
Kin sani in dai akan wannan. Eh, ke kina fahimta amma su 'yan matan ba sa fahimta.
Ai dole za a samu kuma wasu masu fahimta.
Wata akan wani ya ƙi ta yi biki, ya ƙi bata ko sisi a bikin nan, wata ta ajiye shi a gefe. Ai ba a cin kuɗin shi, mammako ne da shi.
To me yasa tunda sun san mata suna son kyautatawa, to me yasa dama zaka nufi mace baka da abin da zaka ai?
Ba iya mace ce take son kyautata ba, shi ma namijin yana son kyautatawa.
To amma dai aikin san mata sun fi buƙatar wannan. To me yasa mata sun fi buƙatar kulawa?
Ta ina aka ce haka?
Eh mana, haka ne ai.
Ok, ni ban sani ba sai yanzu ai.
To, me yasa zaka je ka nufin mace bayan ka san baka da abin da zaka kyautata mata, kuma ka san dai mata abin da ake cewa wai
Mhm. Ke yanzu kenan kina so ki ce ba kya kyautata wa saurayinki?
Ina kyauta in ina da shi.
A'a, ai tambaya ce, ba kya kyautata.
Ina kyautatawa.
Uhum, to me yasa kika ce an fi kyautata wa mata akan maza?
Ai saboda kin ga namiji kai kake nema.
Mhm.
Amma ai ana duba da wannan nema, idan kana nema kai zaka kyautata.
Ɗaya daga cikin abin da ya sa matsaltsalin samari da 'yan mata kenan ya cika yawa. Cewan ke kina zaune cewa ke sai dai a yi miki, ke ba za ki bayar ba.
A'a, akwai dole zaki ba da.
A'a, to kuma?
Amma tsaya. Ai idan kafin ai wannan batun kyautatawa da mai da maza suna yi, ba kwa zuwa ku ci abinci a gidan budurwa?
Mhm.
Ba kwa zuwa ta yi muku girki ta kawo muku?
Ba kowacce ce take yi ba, kin sani.
Eh to, ya danganta gaskiya.
Aha, ya danganta.
To kin ga mazan ma kin ga kenan rashin yin da suke yi su ma kin ga wata 'yar ƙaramar rashin kyautawa ce. Tunda in har mace ba za ta yi ba, za a ji ba daɗi.
Mhm.
To me zai hana rashin jin daɗi idan namiji bai yi ba?
Amma su mazan ai ba su cika nuna cewa ba sa jin daɗi rashin yin hakan ba. Mata sun fi nuna rashin jin daɗin su don saurayi bai musu Ramadan basket ba, bai kawo musu toshin sallah ba, shine za ki ga wata ma daga wannan lokacin ta rabu da shi.
Kin san to wannan kuma daga zuciyar mata ne, ai zuciyar mata ya fi ɗan rauni. Ta daina kula shi.
Amma saurayi babu ruwan shi dan ya zo gidanku ko ruwa baki kawo mishi ba, babu ruwan shi idan yana son ki yana son ki.
Sai kin je cikin abokan shi zaki gane da ruwansa.
Idan dama mai bakin famfo ne ba, duk hirar da kuka yi da abin da kuke yana zuwa yana faɗa a cikin abu.
Ok, a samarin akwai mai bakin famfo, akwai mai bakin shaya kenan.
Akwai mana, akwai wanda yake da sirri, akwai mana.
Akwai mai bakin drum.
Akwai wanda yake da sirri tsakanin shi da budurwar shi, tsakanin shi da budurwar shi ne, babu ruwan abokanan shi.
To mazan ma ai akwai masu sirri, akwai wanda in ba a kawo mata ba bata damuwa.
Ba ta damuwa, amma za a san ba a kawo mata ba.
Akwai
Mu matsalar mu mata, cece kucen mu da ƙananan maganganu yayi yawa.
matsalar wasu matan.
Ina gaya miki ko a gida wata, musamman idan gida da 'yan mata, an kawo wance, an kawo wance, ke saurayinki bai kawo miki ba. To ba wai ke abin bai dame ki ba, amma ganin dai an kawo ragowan 'yan gidanku ko ƙawayenki ko waye, to ke ma za ki ji abin ya dame ki.
Sai ya zama abin magana.
Amma shi namiji babu ruwansa dan budurwar shi ba ta kyautata masa, in dai yana son ta yana son ta, babu ruwan shi da wani abin da zai je samu a gurinta.
Amma ai dole su ma suna son wannan kyautatawar da ake yi.
Abin da nake so ki gane kenan, suna so amma rashin yin baya zame musu matsala akan mu mata. Mu rashin yin matsala yake zame mana, sai wata ta rabu da saurayi na gaya miki saboda baya bata komai.
Wasu samarin ma suna rabuwa da matansu saboda ba ta kyautata min, ba ta ɗan yin kaza.
Saboda kyautata wata iriyar kyautatawa kike faɗa ke?
Irin yadda na faɗa miki kamar ya zo a bashi kaza ko wani abu.
Mu mata kin san me muke kallo kyautatawa? Namiji ya zo ya dinga kashe miki kuɗi. Duk buƙatun ki ya ɗauke miki. Idan kin tashi zaki to me
Gaskiya dai ba kowace mace ba. Saboda akwai wacce a gidansu ma ba kowane lokaci ba ne za a bar su su dinga.
kike maganan kyautatawa ke muke maganan kyautatawa?
Kamar yanzu gabatowar wannan azumi, gabatowar sallah, cases nawa kike ji cewar an samu matsala da kuɗi?
Mhm. Mhm. To da me ake yin wa'annan buƙatun na sallar? Magana ta fito kenan.
Ai shine nake ce miki akwai wanda zai zo ya miki facaka a karɓa.
Mhm.
Akwai wanda daidai ruwa daidai tsaki idan aka ga za a ce a ina ya samu. Tunda tun farko dama iyayenki dole za su san sana'a shi da menene me ya kai har ya kawo haka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saboda haka wani lokacin ba wai wannan facakan muke buƙata ba. 'Yar kyautatawa wacce ke sa zuciya tana yin daɗi take ƙara danƙon soyayya ma tsakani.
To amma ba wai cewa ne kar a yi ba. Amma me yasa rashin yin yake zama matsala? Ai ba dole ba ne, abin da nake so ki gane kenan.
Wannan ya shigo cikin matsalar zamani kenan.
Mm.
Wannan ya shigo cikin matsalar zamani.
Kamar ya matsalar zamani?
Saboda a mafi yawanci yanzu a cikin 'yan mata, a yi haƙuri amma muna da kwaɗayi, muna da saka rai da buri.
Mm. Maganan ya fito kenan.
A mazan ma kuma akwai masu haka.
Ni ban san me suka yi miki ba ne da ke so dole sai laifin ya zama.
Gaskiya ne ba laifi ba ne ba, amma dole dole su ma a cikinsu akwai masu yin haka.
Ba laifi ba ne. Ni abin da nake so ki gane maganan gaskiya, mu mata mu muke mayar da hakan laifi. Ɗan ƙanƙanin abu ne.
Ina ta faɗa miki wasu matan, wasu matan.
Tom, wasu matan.
Ni dai ba ruwana. Ko ke ha?
Me yasa kike cire kanki ne?
Ni na san kaina saboda na san kaina.
Idan aka tashi yin magana sai ki dinga cire kanki.
Saboda na san kaina ke ma in ba ruwanki ki faɗa.
Hawa gaskiya dai ko kina da son kanki. Kina goyon abin da nake so ki gane ko? Abin me yasa yake zama laifi? Rashin yin. Tunda ba dolensa ba ne kuma ba a ce dole sai ya miki ba, kamar yadda kika faɗa kyautatawa ce. Amma yanzu wata idan bai yin ba kuma suna tare, ita da kanta sai ta tsiro fitinan da zai sa sai ya ji ya gudu ma da kansa ya tafi saboda bai yi ba.
Haka ake yi dama?
Ke zan tambaya, haka ake yi dama?
To ni dai ba haka nake yi ba.
Ai ba muna maganan ki ba ne, ki daina.
Ko ni kaɗai ba.
Idan kina nuna cewa ke ba haka ke yi ba, hakan yana nuna kenan da ɗan alaman tambaya a kanki. Kina so ki guje wa abun.
Ba guje mishi nake ba.
Gujewa kike yi.
Zahiriya nake dubawa.
Zahiriya kamar ya?
Yanzu Fatima, kuna tare da shi.
Mhm. Mhm.
An ɗauki a ce shekaru, tunda yanzu soyayyar shekaru ake yayin yi. Kuna tare da shi.
Mhm.
Azumi ya gabato.
Mhm.
Baki ce ya miki ba.
Mhm.
Kuma in ya miki ba matsala, tunda ya san tarbiyyanki ne tun farko ai kafin ya nuface ki.
Mhm.
Amma wasu 'yan matsaltsalu haka ɗan ƙarami sai ki ji yana masifa, bala'i, kawai dai dan a ɗan bawa abin hutu, a ɗan bawa abin hutu.
Wannan ɗabi'ar mutum ne.
Mafi mutane da yawa suna yi.
Idan na tambaye ka hakan da kake yi don ka samu hutu ne, sai a ba da hutun.
Kisan wani amma ba zai karɓi laifinsa ba.
Amma wani ba wannan, wani lokaci ne, maybe wani ɓacin rai ne ko mutum yana cikin wani yanayi.
Me yasa to lokacin baya zuwa sai dab da me yasa lokacin baya zuwa sai dab da irin waɗannan abubuwan sun matso kusa?
Mu kuma mata ba ma fuskanta. Wasu ne yake zuwa, abu ne yake zuwa gab da gaba. Wani haka yake faruwa, ba wai wannan ne dalilin da yasa hakan zai faru ba.
Amma ai mafi yawanci wannan ƙiyasi ne na mafi yawanci, in dai wannan ya matso suna guduwa, ko kuma kamar yadda kika faɗa suna tafiya hutu.
Mu kuma sai mu ɗauka hakan ne. Samarin suna guduwa lokacin azumi.
Ba iya lokacin azumi ba, ko lokacin biki baki ga laifinsu ba.
To ni ban ga laifinsu ba don sun tafi hutu. Ni ban gani ba.
To kaji, idan lokacin biki a gidansu Fatima ya motsa, ka je hutu.
Ya tafi.
Azumi ya matso, ka huta ka je kai ibada.
Kin san me yasa yake zama laifi? Saboda mun dogara akan cewa su za su mana, shi yasa sai hankalinki ya tashi, ranki ya dinga ɓaci saboda ya tafi hutun nan. Amma idan baki dogara a mutum ya miki ba, baki sa ranki akan zai miki wannan Ramadan basket ɗin ba, baki sa ranki cewa zai miki toshin sallah ba, baki sa ranki dan bikin ƙawanki ya zo zai miki ba, ranki ba zai ɓaci ba dan ya gudu, sai ya Allah kiyaye hanya.
Amma dukan mu mun sani ai ko da bai yi Ramadan basket. Kuma yanzu kina nufin idan ya gudun ya dawo sai a karɓe shi kenan?
Kamar ya a karɓe shi?
Tun in ya tafi hutu ya dawo ka gane irin haka sai ka karɓe shi?
Mhm. Idan har baya so ya yi ne kawai saboda bai da niyya, za ka tambayi mutum dalilin da ya sa ya tafi. Na ɗaya, wani ba shi da yanda zai yi miki ne, ba shi da kuɗin da zai miki.
Idan abin da nake so in faɗa miki shine, me yasa za ka tunkari irin wa'innan abubuwa?
Idan ba shi,
Mace a koda yaushe a gida ana kashe mana kuɗi. Mata 'yan wannan abin ne, mata akan haka tsarinmu yake.
Hauwa, ki faɗi gaskiya Hauwa, tsakani da Allah.
Saboda haka
Zama mace za ta fuskanci haka idan ka nuna mata?
gaskiya wasu matan suna fahimta tsakani da Allah.
Ba kya son gaskiya, matsala ta da ke.
Tabbas maza, wasu matan suna fahimta.
Matsala ta da ke. Wasu.
Wasu matan suna fahimta. Ki ji ni Fatima, a gida ana miki, idan har ka san lokacin da zaka tunkare ta baka da abin yi, bai kamata ka tunkari mace ba.
Sa rai ne mu ba magana.
To idan ka aure ta fa?
Ki gane wani abu. Idan ya zo zai miki da daidai yanda yake da shi, rainawa zaki. Ba kowace mace ce za ta yadda da yanda saurayinta yake dan ya mata dan wannan abun ba. Ki fa kika faɗa kika ce muna kallon ƙawayenmu. Wata wannan nata mai kuɗi ne. Zai za ki ga an yi abu kamar na biki, an kawo mata toshin sallah, kamar kayan lefe ya haɗu mata. Ke kuma ya je ya samu, ya je kasuwa ya samo kuɗin shi. Ya zo ya sai miki maybe atamfa ɗaya, ya ɗan sai miki ɗan takalmi in toshin sallah ne. Idan da azumi ne, ya ɗan siyo 'yan kayan azumin shi ɗan abu ya kawo miki, rainawa zaki.
To abin da nake so ki gane shine, idan har ka san, ai ka san irin macen da ka ɗauko.
Mhm. Daidai shi yake zuwa, amma mu tsaya, tsaya.
Daidai shi yake zuwa, yawwa.
Mu matan muna kallon wannan daidai da mu ne, iya abin da zai iya kenan. Ba ma kallo kawai saurayin wancan ya mata kaza, to ni ma sai ka min irinsa. Ai maganan gaskiya ce. Babu ruwan mai da ya ƙarfinsa yake, zai iya yin irin na wanan ko ba zai iya ba. Kawai an yi wa wacce, ni ma sai ka yi min. Babu ruwana.
Ke dai yanzu kin goyi bayan cewar abin da maza suke suna kyautawa.
Ni na goyi da bayansu saboda laifinmu ne mafi yawan lokuta.
Laifin mu mu mata?
Uhum.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani, Fatima dai a wannan lokaci ta bi bayan samari, inda ta ce wannan hutun da kuke tafiya ku samari, ko ko in ce guduwar da kuke yi, daidai ne.
Hutu ne ba guduwa ba. Na gyara miki tun a farko.
To hutun da kuke sake hutun da kuke tafiya daidai ne. Ku ci gaba da kasancewa tare da Muhasa TVR domin sauraron mu a kowane lokaci.